Shugaban ƙasa Abdurrahmanu Tchiani ya rushe hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A labaran da muke samu daga ƙasar Nijar, za ku ji cewa shugaban ƙasar Janar Abdurrahmanu Tchiani ya rushe hukumar cin hanci da rashawa, wato Coldep, bayan bankaɗo badakalar cin hanci da rashawa a jihohi kamar Zindar da Tawa. Shugaban ƙasar dai a bayanin da ya fito daga fadar shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ce sun rushe ne a ci gaba da bincike da suke ganin waɗanda suka yi wa ƙasar Nijar zagon ƙasa. Idan ba ku manta ba, an daɗe ana kame-kame tsofaffin muƙarraban shugaba Muhammadu Bazoum kamar ministocinsa da manya-manyan yaransa bisa zargin badakala da cin hanci da rashawa da ake zargin su da shi. A ci gaba da bincike da shugaba Abdurrahmanu Tchiani yake a ƙasar Nijar, ya rushe wannan hukuma ne, kuma za a zo a rushe hukumar domin a ɓullo ta hanyar da za a ci gaba da kama masu yi wa ƙasa zagon ƙasa. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai a yanzu haka yana ci gaba da ziyarar gani da ido a ofisoshi daban-daban da ma'aikatu daban-daban da jihohi daban-daban na ƙasar Nijar. A cikin wannan yawo ne ya fuskanci akwai badakala mai yawa a waɗannan jihohi da aka rushe wannan hukuma. Wannan hukuma dai an rushe ta ne sakamakon wannan cin hanci da rashawa. Ya bankaɗo cin hanci da rashawan ne sabida yanayin yadda aka karkatar da dukiyar mai da yadda ake shige da fice da man ƙasar kafin zuwansa. Wannan dai hukuma dai ta dira ne akan ministocin mai, inda ake ci gaba da kama su, sannan kuma da manya-manyan hukumomi da suke kula da ma'adinai na ƙasar. Abdurrahmanu Tchiani dai ya sha alwashin ci gaba da zaƙulo duk wanda ya samu, kuma za a kai shi gaban kotu domin a hukunta shi. A makonni da suka gabata za ku ji cewa an ɗaure tsohon ministan mai na ƙasar Nijar a zamanin Shugaba Muhammadu Bazoum, wanda yake ci gaba da fuskantar ɗauri a fadar shugaban ƙasa. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai an ɗaure shi ne sakamakon juyin mulki da aka yi masa, inda ake zargin cewa ya ɓata ƙasar da cin hanci da rashawa, gami da gayyato sojojin ƙasashen waje waɗanda suka zo ƙasar Nijar suka jima suna kwasar albarkatun ƙasar Nijar. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai a ci gaba da binciken da yake yi, za ku ji cewa nan ba da jimawa ba za a kafa hukuma mai ƙarfin gaske gami da tsaro, ɓangaren tsaro wanda yake ci gaba da addabar ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka sun haɗa kai ƙasashen AES domin tabbatar da tsaro na ƙasar Nijar. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan labarin namu na yau da kullum a wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Idan kuka fara ziyartar mu, ku yi subscribing, ku yi sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.